Fa har yanzu wasu manyan malamai sun dirfafo Sheikh Malama Juwairiya bisa zargin da cewa fa tana zancen batsa a lokacin wa'azinta, yayin da ta bada martani da cewa fa yanzu ma ta fara.
Koya wa yara tsarki, koya wa mata tsarki, ku lura da kansu shine iskanci, yanzu na fara iskanci.
Kowa san da cewa Malama Juwairiya tare tana koyo da mata al'amuran yau da kullum. Wasu suna ganin da cewa ya kamata tana saya wasu kalmomin kafin ta faɗe su. Ni kai na kusan malamai sama da uku suna magana akan Malama Juwairiya. Bara ku ji ɗaya daga ciki.
Mu ba su san sunan maɗigo ba, a bakin ki suke ji. Kai, an kai ba matakin ka san matan nan gayu gaye na iya samun wa'azinta ya zauna ya ji wai ce yayi releasing. Ki zauna ki yada labarin wance ta je gidan bokawa ne, an hada da hailan wance, an samo gashin wance, an yi kaza, an hada. Babu wani wa'azi wanda ba ta isar da sako na barna. Shi yasa ni nace ina zargin aikin Yahudawa take yi, ba wa'azi take yi ba.
Warkamai ku ji da kunnen ku dai, ba ma iya kama na yau akwai mutanen da suke ganin cewa fa ya kamata ta dinga tattausa lafazanta wajen tura wa'azinta. Akwai wanda kuma suke ganin cewa no, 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 wani lokacin fa ana wa'azi fa ka faɗa abin yadda yake, kuma ma abin da take faɗa din yana faruwa, ba wai kira take a kanta ba. Da haka ba sa ganin wani laifi a cikin wa'azin Malama Juwairiya. Kawai dai an san Malam Bahaushe ko in ce Hausa Fulani da kunya. Idan an saka ya din ma ba a yi laifi ba. Ta gaskiya ni kaina a wajen mahaifiyata na fara jin labari ko na fara ganin Malama Juwairiya. To ba abin tambaya nan, shin kuna ganin cewa Malama Juwairiya ta saya kalamanta ko kuma ta ci gaba da abin da take, babu wani laifi a cikin shi? Amma dai bana kunna muku cikakkun bayanan malaman duka, kowanne ku ji me yake faɗa har ƙarshe, saboda kana yankewa malamai bayanansu.
Wata bata iya kissing ba, bata san peck ba ma. Inda gizon yake saka ki ka rufe ido kai mata mata su Allah ya shirye mu. Irin na faɗa wani abu haramun ɗin nan ko?
Mace tana wa'azi, kullum ka ji wance da wane sun yi kaza, sun yi kaza, ya wa da kanwa sun yi kaza, sun yi kaza, magana batsa, blue film, blue film mala cikin magana. Ba ma condemning ɗin ku, amma wannan salon da kuke yi na yada batsa da sunan wa'azi, na yada batsa da iskanci da blue film a baki da sunan wa'azi, Allah ku daina. Wallahi idan ba ku daina ba, za ku tashi ran kiyama cikin waɗanda suke yada alfasha ne. Innal ladhina yuhibbuna an tashi alfashatu fil ladhina amanu lahum azabun alimun fid dunya wal akhirah wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. A canja salo wannan wa'azin na batsa, na labarai, na iskanci, wallahi ba salon Qur'ani ba ne, ba salon manzon Allah ba ne. Ud'u ila sabili rabbika.
ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة.
Koya wa yara tsarki, koya wa mata tsarki, ku lura da kansu shine iskanci, yanzu na fara iskanci. Haba, ku zauna kawai ku ba ku tunanin da Allah zai tsare ku a wannan comment section din naku. Ba ku da aiki a comment section sai da ku zage malamai, ku zage ɗalibai, ku zage ƴaƴan, ku zage dangin ku, ba ku da aiki. Wani irin masifa ne wannan? Ku ba za ku Allah ya sa akwai masu kirki a cikin su wanda za ki ga ana tambaruwa da comment section wanda su suka san me suke a ciki. Akwai da alkhairi a cikin su, ba wai na ce dukansu ba ne.
Ya'yanmu ba su san sunan maɗigo ba, a bakin ki suke ji. Kai, an kai ba matakin ka san matan nan gayu gaye na iya samun wa'azinta ya zauna ya ji wai ya ce yayi releasing. Ki zauna ki yada labarin wance ta je gidan bokawa ne, an hada da hailan wance, an samo gashin wance, an yi kaza, an hada. Babu wani wa'azi wanda ba ta isar da sako na barna. Shi yasa ni nace ina zargin aikin Yahudawa take yi, ba wa'azi take yi ba, aiki take wa Yahudawa. Wallahi summa tallahi, wallahi ba ni da wani manufa akan ta da ya wuce ta gyara. Wai sai tana karanta da fiqh, karanta da fiqh a ina? Ka gaya min littafin fiqh guda ɗaya da ta saka a social media na Ahalari ko Ishmawi ko Izziya ko Risala ko Muktasa take karantarwa, wanda ya bata dama ta zo ta yi bayani akan yadda zai kasance kaciyar namiji a cikin al'auran mace. Ka faɗa in kai ba munafiki ba ne. Akwai wata mata malama a garin nan wacce take yada sharri, wacce take yada sharri da sunan wa'azi. Na yi magana akan cewa wannan matan ta ji tsoron Allah. Wa'azuzzukan da take yi wa'azuzzuka ne wanda suke yada barna, kuma sun saba wa fiqhud da'awa, suna yada barna suke yi. Sai na ji wasu sun fito suna magana akan cewa wai hasada nake mata. Yi mata hasada for what reason? Yi mata hasada saboda me? In hasada nan yana wanda zan yi hasada da shi sai mace, me alaka na da ita? Idan su suna neman kuɗi da wa'azi, haka kuke zata kowa manufarsa kenan? Ai bakin hasada na shiga ne a lokacin da nema waje guda ya haɗa mu, kana samu fiye da yadda nake mene nake samu, sai hasada ya shiga. Me ma'anan hasada wanda malamai suka yi bayani shine tamanni zawalin ni'imati alal ghair, kayi fatan ni'iman da Allah madaukakin sarki yayi ma waninka, wannan ni'iman ta gushe. Wa in lam yahsul lil hasid mislahu, ko da kuwa kai mai hasadan irin wannan abun ba za ka same shi ba. To wallahi Allah shine shaida, wannan matan tun shekaru 3 baya na taɓa shirya ɗalibai na tura akan su je su same ta, wanda suke da alaka da ita, su yi mata magana akan wa'azuzzukan da take yi. Wallahi barna take yadawa. Allah shine shaida.
Shekara 3 baya zuwa 4. Hakan bai yi ba, na zauna da rubuta takarda har biyu na baya ka kai mata, kuma takardan ya kai mata akan ta gyara tsarin wa'azinta da take yi. Wallahi ba ta 'ya'yan mutane take yi, wannan ba wa'azi ba ne. Nace mata har idan tana ganin tana da hujja ko wani magabaci ko wata magabaciya cikin mata wacce take irin wannan wa'azin, wa'azin da zaki ji labarin zina a wani gari, ki zo ki kafa kyamara a kunna miki, ki ba da labarin zinan yadda aka yi shi, kina ya mace. Waye taɓa yin wannan wa'azin? Ka duba ka ga kan Qur'ani daga Bakara har Nasi, babu inda Allah madaukakin sarki ya siffanta zina yadda ake yin shi.